Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan ta gama azkar ɗin Qur'ani ta ɗauko tana karantawa, haka aka kiran Isha ta miƙe ta gabatar da sallah. Tana sallamewa wasu kuyangi ne suka shigo bayan Zara ta ba su umarnin shigowa da manyan tray a hannunsu na abinci. Sai da suka ajiye sannan suka duka suka kwashe gaisuwa. Zara ta amsa tana ɓata fuska. Miƙewa suka yi suka fice bayan ta ba su umarni. Iman ta kalla ta ce, to taso ki buɗe abincin ki ba abin da ya miki. Tasowa ta bayan ta ninke sallah da hijabin ta shiga buɗe kulolin. Abinci ne kala-kala masu rai da lafiya. Koma a gefen gado ce ta zauna. Allah sarki yan uwa, sai ta fara tunanin ko yan wanda sun ci abinci. Tsintar kanta ta da Allah ya sa irin abin da aka kawo mata aka kai musu su ma su ji daɗi. Sai da ta gama cin abincin tare da Zara sannan ta fara shirin kwalliya. Lokacin take tambayar ta ina su Tima ne. Zara ta ce suna can suna make up, yanzu anko za mu yi. Na akwai wani yadi da aka yi mana mai kama da las. Momi ce ta ɗinka mana dukkanmu. So ba mu saka ba, mun bar shi ne a sai sallah za mu saka shi. To kuma sai ga bikinki ya zo, shine yau za mu saka shi mu yi anko. Kar ki so ki ga yadda za mu haɗa hannun hango mu. Iman ta bai baki ta ce duk abin ku dai ba za ku kai ni ba. Zara ta ce in ye lalle ma wannan amaryar mara kunya ce ashe. Dariya Iman ta yi, Zara na taya ta. A haka aka gama kwalliyar Iman wacce Zara ta yi mata. Suna gamawa su Tima suna shigowa, sun kuwa fito kamar kasata kowace. Makeup ɗin yayi kyau abin ayaba. Cikin jin haushi Zara ta ce, wato ni ce kashin baya ko? An bar da tuwal ina ɗaure, kowa ya shirya. To amarya dai ba za ta fita ba in har ban gama ba. Nabiya ce ta ce, sanni yarinya, kin isa? Zai ce ta ce ai har ta wuce ma, kin manta ita ce angon? Sai ta ba da izini tukunna za a fita tunda ita ce mijin. Tima ta ce haka ne fa. Na manta. Amira ce ta duka kamar yadda kuyangi ke yi ta ce Allah ja da zamanin Yarima jikan sarki. Gaba siyaki baya siyaki. Daga hannu Zara ta yi kamar yadda ake daga kuyangi. Cikin yatsa na fuska ta ce me ya damuwarki? Ƙara duka Amira ta yi ta ce ranka ya daɗe, muna neman izinin tafiya da matarka ne zuwa wajen dina tare da umarnin Fulani. Shiru Zara ta yi sannan cikin yatsuna ta ce ku ɗan jira daga waje zan duba. Dariya dukkan suka kwashe har Iman abin ya bata dariya sosai. Wato ma sun san irin mulkin da suke shimfiɗawa bayan su kenan. Tima ce ta ce ai iska, kin koyi kama da Hamma Abdul sosai. Kin iya yanda yake yi. Tima ce ta ce ai Zara Shakiya ce wallahi ta iya kwaikwayon shi. Cewa ta yi Sista Tima ita ma ta dago ta kalle ta ce to kenan za a nemi wani abu a gona tunda na je ana yi min fadanci. Na Allah ki zo ki taimaka min da make up ɗin nan, kin ga na gaji. Ki yi min mu samu mu fita kafin a zo cewa mu fita. Akuwa zama aka yi aka tsarawa Zara kwalliya, sai ga ta ta gama shiryawa tsaf ta fito, ta koyi kyau sosai. Ana gama shiryawa wata babban mace ta shigo, duk sanda suka yi mata suna ce mata momi. Iman ma gaishe ta ta yi ta amsa da fara'a. Sannan ta buɗe handbag ɗinta ta fito da turaruka masu asalin kamshi ta feshe Iman da su har sai da ta ji sun fara hawa mata ka. Kallon su Zara ce ta ce ku yi gaba yanzu za mu taho da amaryar. In kun isa kada ku shiga, ku jira isowar ta. Suka amsa da to sannan suka fice. Motoci ne kala-kala a harabar gidan, ba na ƙananan mutane ba. Tuni jama'a da yawa sun fice wurin dina har su inna sun tafi. Ba inda ba a yi da ita ba ta zauna su tafi amma ta ƙi, ta ce sai ta je. Mama da ke kallon su Gwaggo Saratu ta kalla ta ce wai lafiya kuwa anti? Sai na kamar tunda muka zo ba kya jin daɗi. Ga idanuwanki duk sun yi wani iri kamar wacce kika yi kuka. Gwaggo Indaji ce ta ce ai gwade jiya ma ina gani bata je ba, na lura ko waliman ma bata je ba. Mama ce ta kirkiro murmushi ta ce wallahi zazzaɓi ne da kuma gajiyar hanya suka haɗu. Amma yanzu na ji sauƙi sai dai ba zan iya zuwa gunduna ba. Ina nan. Gogo Kamila ce ta ce Allah ya ƙara sauƙi, suka amsa da amin sannan suka fice suka bar ta nan ɓangaren.
Suna fita ta fashe da kukan da na rasa meye dalili. Momi da wata da ta ji momin ta kira da anti Dada suka fito da Iman. Ina zuwa jikin wata arniyar bakar mota suka buɗe. Na shiga ciki tare da rufowa, su ma duk suka shishige motocin da ke wurin. A jere motocin amaryar suka nufi fita, da yake ba cikin masarautar suka shirya event ɗin ba. A wani wajen ne na daban, ba a cikin gidan ba. A ɗan razane ta ɗago jin ƙamshin shi da ta yi. Subhanallah, ashe shi ma yana mota a zaune gefen ta jingine da kujera. Sanye yake da milk ɗin shadda, ta ji ado da milk ɗin zare, irin ɗinkin zamanin na aka yi mishi wanda ake kira half jumper. Mai wani style mai ɗaukan hankali. Rigar mai dogon hannu ce, hakan yasa bai ɗora agogo ba, sai links da ya sa, shi ma golden color, hular kan shi milk ce. Ga kuma takalmin kafar shi, shi ma milk ne wanda half cover ne. Ya yi kyau sosai, ga wani kamshi da yake tashi. Duk cikin sakan da ba su fi 30 ba ta gama kare mashi kallo. Ko ɗagowa bai yi ba, kamar bai san da zaman mutum a gefen shi ba. Fuskar shi na ita ba a haɗe ba, ita kuma ba a sake ba. Yana nan dai kamar yadda ta saba ganin shi. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta maida kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini?" Kallon ta sai kuma ya ɗauke kanshi, bai zaci za ta gaishe shi ba. Hakan yasa sai da ya ja lokaci sannan ya ce, "Fatan kina lafiya." "Alhamdulillahi," ta ce. Shiru suka yi, ba su ƙara magana ba haka isa wurin dinner. Inda ba su fito ba sai da aka buɗe musu ƙofa. Fita ya yi, ta ma ta fito, sai da ta zagaye inda yake sannan suka jera. Su Amira ma sun jera bibiyu, yayin da abokan shi sun riga da sun shige ciki. Wasu kuyangi ne suka zuba flowers a gaban su masu kamshi, suna takawa suna wucewa, yayin da masu busa da kiɗa irin na masarauta suka fara aikin su. Nan fa jin kai ya tashi, wata irin tafiya yau Zara suke yi irin na asalin sarauta, sai na Abdul da ya dame nasu ya shanye. Saboda dama ya fi su izza da kalar sarauta. Ai kuwa sai da suka burge kowa na wajen, duk da Iman bata iya irin tafiyarsu ba, sai dai ita ma a hankali take takawa daidai shi. Tattausan hannun shi ya saka ya kama nata, a tare suka kalli juna, ya sakar mata murmushi. Yana ɗauke kansa. Sai da suka zauna tukunna masu busa suka fice, DJ ya saki kiɗa. Taro fa ya yi taro, inna dai an zama sai kallo, baki ya mutu muris, sun tabbatar na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Daga bayan su Ima Amna ta shigo, ita ma da gayyar ƙawayenta da suka ci anko. Ita kuma tana sanye da red ɗin Swiss lace, ta ci kwalliya, sai ka rantse ita ce amaryar. Ƙawayenta anko blue su ma suka yi, sai dai ba miss ba ne irin na su Zara. Haushi har wuya Zara ta, sai dai bata ce komai ba. Iman kam ko a jikinta sai maken da suka yi mata, yayin da uban gayyar ko kallon inda suke bai yi ba, bare ya tanka. MC ne ya fara gabatar da taro. Bayan 'yan gaishe-gaishe da jawabi, aka kira babbar ƙawar amarya ta ba da labarin amarya. Fita Zara ta yi ta karɓi abin magana ta ba da tarihin amarya. A ɗan taƙaice ta faɗa, ba duka ba. Kuma cikin harshen Turanci ta yi. Daga haka aka kira babban abokin ango, Sauban, shi ya fito ya bayar. Nan fa aka fara shagali, biki fa yayi biki, ba abin da kake gani sai ruwan liƙin kuɗi. Ƙannan ango aka kirawo suka taka rawa, daga nan sai kawayen amarya. Gaba ɗaya suka fito suka cashe, ga su ba su da kunyar rawa. Bayan sun zauna aka sa kiran kawayen amarya su fito da abokan ango su yi gasar rawa. Haka aka saka, da yake abokan Abdul shaƙiye ne sun iya rawa. Su ma na amarya kuma ga rawan kai, haka suka yi. Daga ƙarshe su suka ci gasar, aka ba su kyauta. Yan uwan amarya aka kira, wasu daga ciki suka fito suka ɗan tattaka har da su Inna a filin rawa. Sun ɗan yi babu laifi. Yan uwan Abdul fa sun zuba liki ba kaɗan ba, haka abokan shi. Iman dai yana zaune tana kallon kowa, wanda suka bata dariya ta yi, na murmushi ta yi. Daga ƙarshe aka kirawo amarya da ango su ma su fito su taka rawa, sannan kuma sai su yanke kek. Abdul ne ya fara miƙewa tare da miƙo wa Iman hannu, kallon shi ta limshe mata ido alamun ta saka. Sanya hannunta ta yana shi ya taimaka mata ta miƙe suka fito. Shi fa ba wai bai iya rawa ba, sarai ya iya sosai, dan duk cikin abokan shi ya fi su iya rawa, amma dai a nan ba zai yi ba. Dan jujjuyawa yayi bayan ya ɗan riƙo ta a jikin shi. Ƙawayenta ne suka fito suka fara manna mata liƙi tare da abokan ango, sai 'yan uwa duk suka zo ana ta musu liƙi, amma banda 'yan uwanta, kayan takaici. Bayan sun gama suka ƙarasa inda kek ɗin yake.
Kusan mai hawa shida ne. Shi ma an yi shi da adon milk kala irin kayan jikinsu da suka saka. Bayan an ƙirga harufan sunanta suka yanka, ita ta fara yankawa. Daga nan ta kai bakin shi da umarnin MC. Budewa yayi yana dafa hannunta, ta saka mishi, shi ma yanko ya kai bakinta kaɗan. Ta buɗe ya saka mata. Hakan ya sa kek ɗin ya ɗan ɓata mata gefen bakinta. Hannu ya saka babu kunya ya hau share mata. Inda ita abin duk kunya ya ishe ta, mutane kuwa an kura musu ido yanda suke ba da show ɗin style ɗin. Ganin yanda suka shagala da soyayyarsu Abdul da Iman, abin ya bawa kowa sha'awa. MC ya saka musu wata waƙa ta soyayya wacce suka tafi duniyar masoya. Ganin ya zarme da yawa, Hamna ta shi ƙara da ya sa shi saurin janyewa daga jikin Iman, ya wani basar kamar ba shi ba. Kowa ido ya zuba mata yana kallon Hamna, har shi uban gayyan kawai sai ta miƙe ta fice da sauri. Tsaki ya ja sannan ya kama hannun matar suka koma mazauninsu, nan aka fara niyyar cin abinci. Dan abincin save yourself ne, watan kowa ya ɗiba da kanshi. Kowa miƙewa ya ɗiba abin da zai iya ci. Ga abinci kala-kala nan, sai wanda ranka yake so zaka ɗiba. A high table ka gaban ango da amarya an shake musu sai da abinci. Sai wani kallon abincin yake yi yana yanga. Can kuma ya kalli roba fruit salad ya ɗauko tare da sa spoon ya ɗebo kamar zai sha. Sai kuma ya juya ya kai bakinta. Dago ido ta yi ta kalle shi da ido, ya nuna mata spoon ɗin alamun ta sha. A hankali ta buɗe bakinta ya saka mata. Su Zara ne suka saito kyamara. Suka saito mai kyamaraman suna nuna mishi high table. Matsowa ya fara haska su. Ya fara haska su ko a jikin sai ci gaba da bata yake yi. Ita ce ma kunya duk ta hana ta saka. Duk da ma hankalin kowa baya kansu. Kowa yana wajen zubawa tumbinsa abin da ransa yake so. A hankali ta ce mishi, "Na koshi Hamma." Kasa kasa ya kalle ta ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "I." Kafa da take ta lankwasawa tun kan ya fara bata fruit salad ɗin ya lura. Cikin kasa kasa da murya ya ce, "Kina lafiya?" Cewa ta kafata, me ya same su? A cikin daburbucewa kamar wata mara gaskiya ta ce, "Ba komai." Kau da kai yayi ba dan ya yarda ba. Ana gama dinner aka fara shirin tashi, yanzu ma tare za su tafi. Tana ta duba su Zara amma bata gansu ba, bata ma san lokacin da suka fice ba. Ganin ya miƙe yana ta sallama da manyan bakin da suka zo yasa ita ma ta miƙe ta tsaya gefen shi. Iyakaci ta yi murmushi shikenan. Shi yake aikin godiya da yi musu sallama. Kankace ko hall an yi an watse kamar ba yanzu ake ta kiciniyar cin abinci ba. Tsayawar da ta yi sai ya ƙara wa kafarta gajiya, har wani jiri take ji yana kwasar ta. Juyawa ya kalle ta ya kuma kallon kafar. Sannan ya kama ta ya zaunar da ita. Da tsananin mamaki take kallon shi dan ganin ya durƙusa kan gwiwar shi. Tsira-tsiran yatsun shi ya sanya a hankali akan kafarta. Wanda a saka hannun sai da ta ji wani iri, takalmin ya cire mata ya fara marmatsa mata kafan zuwa kan yatsunta. Lumshe ido ta yi yayin da sauran abokan suka saki ihu. Ko kula su bai yi ba sai da ya gama ya koma a ɗaya kafar ya ɗan mammatsa mata, sannan ya kawar da takalman gefe. Bata ankara ba sai jin kanta ta a sama an ɗauke ta cak kamar wata ya tsana. Hoto Sauban ya matso ya ɗauke su, sauran sai dariya suke yi. Kunya ta sa ta shigar da kanta. Ta zagaye hannayenta ta rufe fuskarta. Har mota ya kai ta, direba ya saurin buɗe musu ya sanya ta. Ya juyo ya ɗaga abokan shi da ke bin bayan shi yatsa. Ya sakar musu wani munafikin murmushi yana ɗage gira. Zagin shi suka fara yi, da sauri ya zagaya shiga yawa direba hannu suka fice da dariya mai sauti. Dan ya san ya kular da su kuma kamar bashi ya ci sai sun rama. Ita kuma kunya ta sa ta kasa ɗauko kanta, ta yi ƙasa sai mamakin shi take yi. Shi ko sai dariyar shi yake yi. Tsintar maganar shi ta yi yana cewa, Kar ki sake sa irin wannan takalmin. Ko daɗin ki rinka jawo wa kanki ciwon kafa." Kai ta girgiza, shiru ya kamar ba zai ƙara magana ba, sai kuma ya ce, "Wai ke kurma ce?" Da sauri ta ce, "A'a, na ji, insha Allah ba zan ƙara saka ba." Ya ce, "Better." Suna fakin ya sauka, har ta buɗe ƙofa da niyyar sa kafarta za ta fita. Saurin dakatar da ita da cewa, "Kina da hankali kuwa? Za ki fita kafa ba takalmi bayan kin san hakan babu kyau ga mace?" Shiru ta ya ɗan yi tsaki sannan ya duka ya ɗauke ta. Kuyangi da sauran dogarawan area sai kuskus suke suna kallon su. Ko ta kansu bai ba ya shigar da ita falo tukun ya sauke ta a hankali. Juyawa ta yi ta ce, "Na gode."
Ya kalle ta sai ta dukar da kai ta sake cewa ina son na yi magana da mama tunda na zo ban ganta ba. Da mamaki yake kallon ta, dan za ta yi magana da mama sai ta nemi izinin shi. Ganin bai fahimta bai sa ta cewa wayata. Oh, ya haƙuri, zan aiko miki anjima. Shikenan, gyaɗa kai ta yi, ya juya ya fice yana cewa sai da safe. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta nufa cikin ɗakin, nan ma bata ga Zara ba, to ina kuma ta yi? Cire kayan jikinta ta yi tare da sanya rigar da ta saka ɗazun, ba tare da ta sa ɗan kwali ba ta zauna bakin gado. Tana tunanin 'yan uwanta. Gaskiya ya kamata ta je ta gansu. A ce suna gida ɗaya amma tunda suka zo ba su haɗu ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.